Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana ƙwarin gwiwar cewa jam'iyyar za ta lashe zaɓen gwamnan jihar Edo da za a yi a ranar 21 ga watan Satumbar 2024 da ke tafe. Ganduje ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis a Kano yayin da ya karɓi baƙuncin shugabannin ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Kano NUJ ƙarƙashin jagorancin shugabanta Aminu Garko. A cewarsa, an samar da na'urorin siyasa domin share fagen samun gagarumin rinjaye na ɗan takarar jam'iyyar ta APC a zaɓen. Ya kuma bayyana imanin cewa yaƙin neman zaɓen nasu yana cikin farin ciki, inda ya ƙara da cewa suna shirye-shiryen zaɓen ya farfado da jihar. Ya ce hakan ya faru ne saboda Edo jihar APC ce, wanda rikicin cikin gida ya sa suka sha kaye a hannun PDP, tare da tabbatar da dawowarta cikin jihar APC. A ɓangaren jihar Ondo kuwa, Ganduje ya ce tuni jihar ta APC ce dama, yana mai cewa duk da cewa batutuwa ne na marigayin gwamnan da ya bari. Shugaban jam'iyyar ta APC na ƙasa ya bayyana cewa jam'iyyar kuma tana shirye-shiryen tunkarar zaɓen da ke tafe a watan Nuwamba. Idan muka ci zaɓen jihar Edo, za mu samu ƙarin jiha ga jam'iyyar. Zai kasance APC tana da jihohi 21 daga cikin 34 da suke mulki a faɗin tarayyar ta Najeriya. A shekara mai zuwa za a yi zaɓe a jihar Anambra, wanda ta kasance jihar da APGA ke mulki tsawon shekaru, amma mun bullo da wani sabon tsari na ƙwace mulkin jihar. Shiyoyin siyasar Arewa da Kudu maso gabas duk suna ikirarin cewa an mayar da su saniyar ware. Shiyar siyasar yankin kudu maso gabas suna faɗin haka, amma abin da muke gaya musu shine su ne suka yi tazarce, in ji Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa.